Dabara, wane ne mai dabara, rashin dabara, waye ragon azanci a cikinsu? Wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake a gwamnatance, gwamnati tana da ƙarfi, gwamnati tana da iko, babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati sai wanda gwamnati ta ƙyale shi. Kuma yau duk yanda kake takama da Canada in harkoki na kasuwanci, in kuɗin juyawa ne na saye da sayarwa, ba za ka taɓa zuwa wata ƙasar waje ka shigo da kaya ba sai gwamnati ta kabi tsare-tsaren da gwamnati ta kafa. Kai kaɗai gayya ba ka isa ka je kai abin da kake so ba, gwamnati sai ta san abin da kake ciki. In yau ta kafa maka doka da takunkumi, ta ce wanda duk bai bi ba, ya san yadda gwamnati take, dole a bi. Saboda haka wannan abu ne wanda muke fata yadda shugaban ƙasa ya dawo gida, waɗanda suke ba da shawara. Maganar batun tsaro da kika yi ta bayyana irin su Malam Nuhu Ribadu, Malam Nuhu Ribadu tu su da tuntuni suka kalubalanci kansu a wajen shugaban ƙasa, suka ce ka ba mu dama duk hanyar da za mu yi mu ga mun magance matsalolin tsaro, tunda haƙƙi ne da ya rataya a wuyanmu. Mu za mu san abin da kai aka kawo ƙarshen irin wannan matsalolin da ake fuskanta. To amma kin wata magana ɗazu wadda mai hankali ya kamata ya duba ta. Akwai aure tsakanin talauci da laifi da aikata laifi, sun yi aure a junansu. Duk inda ɗaya kaka gida, to ɗaya kuma yana liƙe da shi, kuma zai nuna wato hazaƙarsa a cikinsu. Idan ana cikin talauci da fatara da yunwa, shine laifuffuka suke ƙaruwa. Yau an wayi gari akwai lokutan fa da aka samu aka riƙa gari zaka kai a injin niƙa a yaro ya kai dawa ko ya kai gero ko ya kai masara, sai ka ji an maka musanya ƙwarya. Kai ka kai taka ɗan rabin kwano, wani ya kai kwano 3, an faki idan mutane an canja masa ƙwaryarsa. Saboda ba daɗi ba zai sa a yi haka ba. Saboda haka wannan
Ko a ƙi dukan kan injin niƙan. Amayo garan da i makale a maƙogwaron, sai ka ga can an samu aka dakar haka, sai ka ga an samu wajen rabin tiya ta fito.
a ƙi Mai injin niƙa zai ce wannan ƙurilla ta tana da kuma haka ne.
Ai zance ne na In na markaɗe ne kuma an je sai a ƙi zuba ruwa.
Kwarai da gaske.
Sai yaro ya ɗau langarsa ya tafi, sannan sai kaga an sheƙo ruwa, sai kaga ya fito. Wannan ta isa a soya, an soya sai a ba 'ya'ya biyu sabu.
To Allah Ubangiji ya sa ire-iren irin waɗannan abubuwa mu da yadda muke fata ita rayuwa kullum abin da ake so kai mai mulki kai iya bakin ƙoƙarinka, ka kwatanta, ka kamanta, saboda ba don komai ba, saboda tarihi ya maka adalci wajen aje ka a gurbinka. Dan shi tarihi alkali ne wanda yake baya da bias, abin da ake kira san kai ko nuna fifiko.
Adali ne.
Eh, adali ne.
Jiya taron da aka yi a jiya, masu ruwa da tsakin shugabannin waɗannan fannoni sun ce ba jiya zai ƙare ba, za a ɗora a yau.
Yau za a ci gaba.
Za a ci gaba. Kuma daga cikinsa akwai ministan fannin noma Abubakar Kyari, wanda yake tabbatar da cewa matsalar Najeriya fa ba rashin abinci ba ce, amma da alama wasu tsiraru suna so su yi amfani da matsalar da ake ciki ta hauhawar farashi domin assasa wata fitina ta ɓoye kaya da kuma ta da zaune tsaye.
Eh, wannan ma abin duba ne.
Ta da zaune tsaye, kasan sai bango ya tsage.
Kadangare ke samun gurin shiga.
Idan mahukunta ba su yi da gasken gaske ba,
to shine wannan abin zai samu dama ya ci gaba da abin da yake.
Tuni an fara nunan yatsa, inda ita jam'iyya mai mulki ta APC take ganin cewar ɓangaren adawa na so su yi amfani da wannan dama wajen daɗa tunzura 'yan Najeriya cewar abu fa babu daɗi, to fa ku nuna babu daɗi.
Na ji Dr. Tanko, akwai mai magana da yawun jam'iyyar LP wadda ake kira Labour Party, yana wata magana wadda da na ji ta na yi dariya. Sai ke cewa to in an ce mu muke tunzurawa, a ba mu gwamnatin mu a tunzuro mana mutanen mu a gani.
To ita APC kuma tana ganin cewar idan har ɓangaren adawa suna da shawarar bayarwa don a tare a gyara, to su matso kusa, tun da dama ai tun farkon tafiyar sai da aka ce to yaƙi ya ƙare, ku zo mu haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe, Najeriya dai duk tamu ce, da wanda ta yi wa daɗi da wanda bata yi wa daɗi ba, ku zo mu tafi a tantaɗa mu tafi tudun mun tsira.
Ita ai ko mu a nan ai mun yi magana a cikin wannan shirin.
Muka ce in dai dambe kare a filin dambe na kisa aka kashe shi, wanda ya nasara ya ɗaga hannu da naɗinsa a hannu ya kirari ya ƙara kirari, to sai a koma inuwa a zauna. Dama kuma ai inda ake samun abubuwa da suke ci gaba, daga lokacin da aka ce an nemi mulki tsaka, ai dama ita gwamnati ai ba a sarki biyu a gari. Dole ne ƙasa shugaban ƙasar ta guda ɗaya ne. Kuma idan aka je rumfar zaɓe aka yi zaɓe a matakin shugaban ƙasa, a matakin gwamna, a matakin ɗan majalisa, dole mai samun nasara guda ɗaya ne, wanda ya samu kayi guda ɗaya ne. Dama in dai duk gabaki ɗayan ku, da kai da kake kan mulki, da wanda bai samu gwamnati ba, da wanda ya samu gwamnati, in dai a doron kishin ƙasa da duba muradun al'umma kuka yi fafutukan neman shugabanci, to in faɗa ya ƙare a tsari irin na gaskiya, ku yi kanku adalci, ku zo ku zauna a teburin sulhu. Ai hannu ɗaya, in ji Bahaushe, baya ɗaukar jinka.
baya ɗaukar
Kuma Bature ya ce wai "No man is an island." Kai kaɗai gayya da basirarka da fikirarka ba za ka ce ta fita kowa ba. A zo a zauna. Magana guda biyu ce. Gwamnati ki saurari shawara daga ɓangaren hamayya. Hamayyar da ba a so shine hamayyar da duk wanda ya ji ka ya san ba hamayya kake ba, so kake ka ɓata ruwa ba dan a sha ba. Akwai kuma hamayyar da da ka ji ta so kake ai gyara. Saboda haka waɗanda suke da tunanin ai gyara a neme su, ko da su ba su kawo kansu ba, in dai an san suna da fikirar da za su ba da goyon baya. A ka zama shugaban ƙasa, ko da jam'iyyar da ta baka dama a ƙarƙashin inuwa ta ka zama shugaban ƙasa, ba za ka ce ni ne shugaban ƙasa na 'yan jam'iyya kaza wadda ta kawo ni gwamnati. In ka zo ma kana bayani a ko ranar bikin 1 ga watan Oktoba ko 1 ga watan Janairu na sabuwar shekara ko wace shekara, aikin ga za ki ji shugaban ƙasa ce "Fellow Nigerians", zai ce "Ya ku yan uwana 'yan Najeriya". Ba za ka ce "Ya ku yan uwana 'yan jam'iyya kaza ba, yau zan muku bayani akan abu kaza." Ya ku yan uwana 'yan Najeriya, a jama'u aka. Saboda haka daga lokacin da aka samu gwamnati, magana jam'iyya ta ƙare. A nemi mutane a zo a zauna, a ɗauki matakai waɗanda za su ciyar da ƙasa gaba, in dan dai dan ƙasar ake. In kuma dan wani abu ne daban, to duk irin wannan abubuwan da ake gani, to sai ki ga yi wasu ta da wahala. Amma inda duk aka sani ko ina a duniya, idan aka yi fafutukan neman mulki, in dai faɗan ya ƙare, sakamako ya bayyana, har ma za ki ga akwai jallin da ake kaiwa waɗanda suka yi fafata wajen neman gwamnati tun kafin a ƙaddamar da gwamnati, tun lokacin da ake dab da faɗar sakamakon zaɓe, in suka fahimci cewa tafiyar ba ta yi musu yadda suke so ba, sai su kira abokin hamayyar a waya su ce ina taya kamar na yadda ka. Shi yasa kullum a Najeriya an yi wani abu guda ɗaya da ba zan daina magana a kan shi ba, yadda aka yi lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya buga a filin daga da shi da shugaban ƙasa na wannan lokacin da kuma jam'iyyar PDP da ta yi shura, fatin da ta ikirarin a duk Afirka ba mai karfinta, wanda suka yi ikirarin ma za su mulki Najeriya tsawon shekaru 100. Kuma daidai lokacin da aka yi faɗi wannan sakamakon zaɓen da ya bayyana nasarar Buhari, abin da ba a taɓa tsammani ba shi ya faru a Najeriya. Jonathan ya conceding defeat, ya ce ya yadda ya faɗi zaɓe. Har ma mutane suke cewa ai matsin lamba ne aka samu daga Ingila, daga America. Wani ma ya ce sarauniyar Ingila ce ta bugo waya ta ce kul aka ƙwace zaɓen nan, idan Buhari ya ci zaɓe a bashi. Duk ban san inda ake samun irin wannan labarin na ko da ke a teburin mai shayi akwai makera ta jita jita. Saboda haka idan aka tsaya aka duba wannan, wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa a lokacin da ake wannan fafatawa, da ƙarfin da gwamnati ake da shi, da ƙarfin iko da shugaban da yake da shi, da jami'an tsaro da ake da su, da duk wani wanda ya isa, gwamnati tana tare da shi. Amma Jonathan ɗin da ya conceding defeat, ni na ce kowane duk ko haza ɗin ya gani ya yadda cewa ya faɗi zaɓen, ya zama jarumin demokradiyya a cikin Afirka. Kuma har yanzu wannan medal ɗin, kambun da na rataya a wuyan Jonathan, yana nan a cikin shi.
Mita 93.1 zangon FM kuke tare da mu masu sauraro ta cikin shirin mu tattauna, kuma muna tattauna batu na ɗaukan mataki da mahukunta suke fatan yi game da tsadar rayuwa da ake fuskanta a Najeriya, wanda ya kai jallin da har an sami zanga-zanga a gurare guda biyu, wanda kuma Mahukuntan suna ganin wannan ba dabara ba ce, dole su tashi kan digadigansu wajen ganin cewar an magance wannan matsala. Za mu tattauna, mu faɗaɗa tattauna akan wannan batu da kuma wasu batutuwan wanda za mu taɓo su daga ƙasashen ƙetare bayan mun dawo daga sashenmu na tallace-tallace, insha Allah. Da fatan masu sauraro za a biyo mu a cikin tattaunawar tamu.
Hakkinka ne ka san me ke faruwa a kewaye da kai. Kasance da mita 93.1 Arewa Rediyo.
Ku al'ummar jihar Katsina, jihar mu Allah ya albarkace ta da ɗimbin al'umma da albarkatun ƙasa, amma kash, rikici tsakanin al'umma da tashe-tashen hankula sun kassara mana zamantakewa. Mun ga lalacewar abubuwa a ƙauyukanmu da gidajenmu da gonakinmu, ga garkuwa da mutane a hanyoyinmu waɗanda ba haka ya kamata ba. Rashin fahimta ya jawo gaba, abin da ya zama sila ta ɗaukar makamai da kashe-kashe. Mai amfani da kalamai ba makamai ba don warware rikici. Al'ummar mu za ta samu fahimta da manoma da makiyaya da makwabta. Mu koyar da girka zaman lafiya da zamantakewa da al'adunmu da addininmu. Yaran mu su rungumi al'adar zaman lafiya da kaucewa yaɗa labaran ƙarya. Wannan saƙon ya fito ne daga cibiyar raya demokradiyya da ci gaba CDD, tare da haɗin gwiwar ƙungiyar IOM da kuma Mercy Corps da goyon bayan ƙungiyar tarayyar Turai wato EU.
Yauwa, ina jin ku.
Mun gode, dakta. Ni da mijina muna so mu fara ba da tazarar haihuwa.
Wato ina son mahaifi 'ya'yan da za mu iya ɗaukar nauyinsu, amma an ce sinadaran tazara na zamani kan iya mai da mace juya.
Kash, ba haka ba ne. Yin amfani da sinadaran tazarar haihuwa na zamani ba sa mayar da mace juya. Tsarin tazara yakan zo wa wasu matan da rashin daidaituwar al'ada, amma bayan 'yan kwanaki wannan zai wuce. Idan ma abin ya zo da matsala sosai, akan iya magance shi ko a canza tsarin da ya fi dacewa.
To, idan ana so a haihu kuma fa?
Ana iya dakatar da yin amfani da tsarin tazarar haihuwa a duk lokacin da ake buƙatar samun juna biyu.
Mun gode da wannan bayanin.
Tangarɗa da dabarun haihuwa na zamani ke zuwa da shi ba mai ɗorewa ba ne, kuma yakan daidaita cikin ƙanƙanin lokaci. Domin ƙarin bayani a ziyarci asibiti mafi kusa ko a kira lambar waya ko a tura saƙo a 22252. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano tare da tallafin ƙungiyoyin ADEPRO da FEM.
Manufar tazara ta haihuwa ba shi nufin cuta da
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Tuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio, mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashenmu na talla. Da fatan masu sauraro ana tare da mu, mun da za mu dora. Muna kan wannan batu na matsayi da gwamnatin tarayya take fatan cimma akan wannan batu na tsadar rayuwa. Za mu yi dako mu ji mai sakamakon ci gaban tattaunawar da aka soma jiya, wadda za a ɗora da ita a yau, zai bayar sakamakon tattaunawa da waɗannan masu ruwa da tsaki za su yi. Kuma bugu da ƙari, shugaban ƙasa ya dawo Najeriya, yanzu za a daɗa sanar da shi halin da ƙasa take ciki da abubuwan da suka faru a bayan bayanan, duk da duk ya sani. Za a ƙara sanar da shi, za kuma mu ji matsaya cibiya da za a ɗauka. Idan mun ji muka dawo kuma gobe sai mu ɗora. Bari mu tafi ƙetare, inda za mu tsallaka Senegal, ƙasar Macky Sall. Senegal inda a kwana biyun nan ta ƙi daɗi sakamakon bore da al'ummar ƙasar suka yi na cewar sun ƙi amincewa da mataki da majalisa take shirin ɗauka ko ta ɗauka na zakuɗa zaɓe wanda ya kamata a ce an aiwatar da shi, an gudanar da shi a cikin wannan watan da muke ciki.
Kuma babu wani al'amari da yake nuni da cewar mahukuntan ƙasan za su janye daga kan bakansu akan zakuɗi lokacin zaɓe. Amma ɓangaren adawa na ganin cewar in dai har gwamnati da kuma jam'iyya mai mulki da shugabanta Macky Sall suka ci gaba da ɗorar da ra'ayinsa akan cewar za a zakuɗa lokacin zaɓe, to labudda akwai wata a ƙasa. Wata a ƙasan da za ta haifar da rashin adalci, rashin adalcin da zai kawo rashin tabbas a Senegal.
To Macky Sall yana nema ya saƙa da mugun tsari.
Ai kaji.
Saboda yadda abubuwan da suke faruwa a Senegal ya ɗauko hanyar da ba za ta bulle masa ba. Kuma na kalli abin da yake faruwa a cikin Senegal, na duba manufa irin ta Macky Sall. Idan ba yi wasa ba ko kuma bai tsaya ya duba da tunani irin na masu tunani ba, ba zai taɓa kaucewa irin abubuwan da ya samu wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka, musamman irin su Nijar da Mali da sauransu. Saboda ba don komai ba, ya kai jallin da ya ɗauki wani mataki da yake so yawa demokradiyya karan tsaye. A lokacin da kuma al'ummar ƙasa suka nuna wannan abu da ake so a yi musu, a take musu haƙƙi na zaɓen shugabannin da suke so. Kuma irin kukan da ake yi kenan yanzu a cikin Afirka game da maganar demokradiyya. Kuma Macky Sall, kin san duk mutumin da yake aikata abu ko kuma ya tsaya akan bakansa wajen yin abin da yake so, to akwai abin da ya taka. Kin san Bahaushe yana cewa duk wanda ya ƙona rumfunsa ya san inda toka ke kuɗi.
ya san inda
Idan matakin da Macky Sall ya ɗauka a yanzu, wanda ya ce ba za a gudanar da zaɓe a Senegal ba har sai watan Disamba ƙarshen wannan shekara, in har Macky Sall ya kai labari ya saka fuka-fukansa na mulkin kama karya da sunan demokradiyya da ake a Senegal a ƙarƙashin gwamnatinsa, ya hana ɓangarorin da suke da adawa da kuma damar da tsarin mulkin ƙasar Senegal ya bayar na gudanar da zaɓe akan ƙa'idar, to ɗaya daga cikin abu guda biyu zai faru. Idan da yawun Faransa Macky Sall yake dama daddawarsa da moɗa, yake jan Senegalese 'yan ƙasar a ƙasa, to duk wani bore da za su yi, za ka ga ya kai labari akan abin da yake, saboda goyon bayan da yake samu. In ka duba ai a ciki akwai ƙasashe, akwai shugabanni a cikin Afirka waɗanda sun yi kama da abin da Macky Sall ɗin yayi, ko sun yi fiye ma da abin da Macky Sall ɗin yake so yi. Yanzu idan kika dubi Paul Biya a Kamaru, yau shekararsa nawa kan karagar mulki? Shekarunsa kusan 42.
Tun da jajayen sawayensa.
Tun da jajayen sawayensa, tun shekara ta 1982 Paul Biya yake shugaba. Ya kai matsayin da ya rasa tunani irin na mutum, amma har yanzu shi yake da iko, shi yake riƙe da sandan girma ta mulki a Kamaru. To saboda haka idan Macky Sall yana yi ne irin goyon bayan da yake da shi kila a ƙarƙashin ƙasa daga mahukunta irin na Faransa na fadar mulki ta Elysee, to zai taka mutanen Senegal yadda yake so. In kuma Macky Sall baya da wannan goyon baya, to za a wayi gari abokan adawa da irin matakan da suke ɗauka zai kai ga jallin bai samu irin biyan buƙatar da yake so ba. Sannan kuma idan ta kai ta kawo ɗin ma, abu na uku da zai iya faruwa, idan Macky Sall ya kasance cewa Faransan ce take goya masa baya yake take mutanensa, to za a wayi gari wani abu zai iya faruwa irin kwatankwacin abin da ya faru a Nijar. To kin ga irin wannan abubuwa ne waɗanda suka taso da wani yanayi da cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suka maida tafiyar mu baya a cikin Afirka ta zaɓen shugabanni da shugabanci mai ɗorewa, hanyoyin da waɗansu shugabanni suke bi wajen ƙirƙirar daularsu domin su tabbatar da ikonsu, su tabbatar da cewa sun kafa daula ta mulki, sun gama mulki, 'ya'yansu sun yi mulki, matansu ma in suka samu dama, in auren daɗin aure yayi daɗi, su ma su gaje su. Abinda Robert Mugabe ya so ya a Zimbabwe abin bai yi ba. Saboda haka idan da goyon bayan Faransa yake wannan abubuwa, an wayi gari ya auna abin a ba daidai ba, saboda yanzu Faransa tana fuskantar bijirewa daga 'ya'yanta waɗanda ta goya a gadon bayansu.
Ganin suna da tsarin da suka ɗauko tun lokacin da aka yi musu mulkin mallaka zuwa yau, ba tsame hannu daga mulkarsu ta fuskar mulkin mallaka a fakaice ba. To wannan yana nuna cewa Senegal za ta iya shiga cikin sahun ibtila'in da ya samu irin su Nijar, saboda daga zarar an wayi gari mutanen ƙasar sun gane cewa ɗaurin gindin da Macky Sall ɗin yake da shi a idanun shugabannin fadar mulki ta Elysee, in har haka ɗin ne, to ba zai taɓa ba su irin damar da za su samu 'yancin kansu ba a kafa dimokuraɗiyya ɗin da gwamnatin da kowa yake da ruwa da tsaki a cikin tafiyar da ita da tantance makomar ƙasar Senegal ɗin.
To amma misali, ko da goyon bayan mahukuntan Faransa ko babu, bai ci a ce shugaban Senegal yanzu ya duba mecece maslahar 'yan ƙasarsa ba tukuna, saboda me shi wannan boren da aka fara samu abu ne wanda ba a san iyakar inda zai kai ba.
Wuta daga kogi ce.
Tare ta sai Allah.
Kwarai da gaske.
Kuma an fara boren ya fara kai kaimin da yanzu an sa jami'ai suna ture mutane, abinda kuma su al'umma ba kasafai suka fiye son irin haka ba. Gani suke to a'a, to tunda mun fito mun nuna an yi mana ba daidai ba, to kuma na menene za a sa hukuma ta kuma dannar mu? Menene asalin dalilin da ya sa Macky Sall ya dage dole sai an zakuɗa zaɓen zuwa watan Disamba? Ina bambanci tsakanin Fabrairu da Disamba?
Na farko dai akwai lack of confidence, akwai rashin yadda da kai da yake ne. Da Macky Sall ya yadda cewa a idanun mutanen Senegal natijarsa da kimarsa tasa, duk wani karawa da za su yi da abokin hamayya a filin daga zai iya kai labari.
In rana ce mutanen Senegal ai sun yi wa Macky Sall, wataƙila suna buƙatar sauyi ne yanzu.
Kuma banda ma buƙatar sauyi.
Ana dole?
Ai ba a dole. Kuma in aka duba su fa al'umma a ƙasa aunawa suka yi Macky Sall ɗin nan a matsayin damar da suka bashi, ya kai bantansa ta fuskar mulki, ya kai bantansu ta yadda zai yi wa ƙasa hidima da za a kalle shi a matsayin yayi deserving, ya cancanci iko na gaba. Kuma yau an wayi gari idan goyon baya yake takama da shi na Faransa, to ya tabbatar da cewa abin da ya ci don ba zai bar awai ba. In kuma baya da goyon bayan Faransa din yake abin da yake so, to ya tabbatar da nan ma ba zai iya kai labari ba, domin ba ƙaramin aikin Faransa ba ne ta haɗa baki da ɓangarorin da shi Macky Sall ɗin yake so ya take su, su kawar da gwamnatin shi. Dole scenarios ɗin za su iya faruwa.
To wasu na kiraye-kiraye cewar ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta yi ta shigo into action, wato ta ɗauki mataki. Na farko a hukunta gwamnatin Senegal. Na menene yasa za ta ɗauki wannan mataki na zakuɗa lokacin zaɓe zuwa gaba? Na farko kenan. Sannan kuma na biyu cewar a yi sanctioning, wato a saka Takunkumi akan gwamnatin, ita kanta gwamnatin Senegal, tunda tana neman yin karan tsaye akan tsarin demokradiyya.
takunkumi. To ai dama ita yanzu idan kika dubi ECOWAS, shi yasa lokacin da Burkina Faso da Mali da Niger suka ce ba sa yi, waɗanda suke gani kin sa akwai waɗanda suke cewa wai umma ta gaida ta gaida Aisha. Sai nake cewa a tsari irin na tafiya na tarayya, ƙaruwa ba ta da kaɗan, raguwa ba ta da kaɗan.
Eh, kuma haka ne.
Saboda na tuna lokacin da aka yi, yanzu kin ga ko mu anan idan aka samu abin da ake kira defection, mass defection, wasu daga cikin jam'iyya kaza sun Sauyin sheƙa, an koma ta jam'iyya, sai ki ji kawai wani ya fito ya ce a dan suwa ne, dan mutum kaza sun tashi daga jam'iyyar kaza sun koma kaza.
Kakar sauyin sheƙa ɗin nan. Ai dama cikon benci ne.
Ai dama cikon benci ne. Zaben da aka yi a America lokacin da shugaba John Adams, shugaban America na biyu bayan wanda shi da ya gaji Washington, da suka fafata da Thomas Jefferson wanda ya kayar, kuma shine shugaban America na uku, shi Jefferson da ƙuri'a da ya John Adams ya kaɗa shi, amma ya zama shugaban America. An yi wannan a history ɗin America, one vote.
Ƙuri'a ɗaya jal.
Ƙuri'a guda ɗaya. Shi yasa lokacin da Mali da Burkina Faso da Niger suka fita daga cikin ECOWAS, wanda suke ganin ba komai bane ba, mu da muka kalli abin ta fuskar diplomasiya da alaƙar ƙasa da ƙasa mun san ba ƙaramin setback bane, ba ƙaramin ci baya bane ba. To saboda haka idan aka duba Macky Sall ɗin nan, ECOWAS ɗin nan, ɗaya daga cikin babban ƙalubale na tarayya irin wannan.
Ta tsaya ta duba duba na tsanaki, menene matsalar da suka shafi cikin gida, wane ne yake ƙoƙarin ganin cewa ya ja ƙungiyar a ƙasa saboda buƙatar kansa da kansa, sai a fito da adalci. Amma har yanzu daga ƙungiyar ECOWAS ɗin ba mu ji wani ƙwaƙwaran ko an faɗa a kafofin yaɗa labarai ga matakin da aka ɗauka akan Macky Sall ɗin. Wannan ne yake ƙara sabunta tunanin mutane cewa dictators a cikin Afirka, masu mulkin kama karya, wace rana ce ake tunanin yau waɗanda suka samu dama a madafun iko za su cire kwalamar dawwamar da kansa akan kujerar mulki? Tun da tsari ne ya zo, ga tsarin mulki, ga irin abubuwan da ya faru. Kuma nan Najeriya a lokacin Obasanjo, wace irin daga ce ba a da shi Obasanjo ba wajen maganar ƙarin wa'adin tafiyar ta zarce ga wa'adi na uku, wanda abokan hamayya suka yaƙa? Ɗaya daga ciki, Wazirin Adamawa, yana cikin wanda suka yaƙi wannan tazarce, da kafofin yaɗa labarai da suka yi yaƙi suka tashi akan nuna rashin halaccin yi wa tsarin mulki kwaskwarimar da za a ba da damar ya wuce a tam a karo na uku. Duk ba wani abu ba ne ba, kwalama ce irin ta mulki su shugabanni a Afirka. Kuma wannan abubuwan da yake faruwa ya zai daidai lokacin da ake kukan cewa wasu daga cikin ƙasashen francophone, wanda suke francophones, wanda Faransa ta rena, suna bura'a daga gwamnatinsu ta uwar goyo da wadda ta musu wato mulkin mallaka, da cewa rakiya ce suke dawowa da ita. Shugabanni da yawa waɗanda suka raka tafiyar tasu sun daɗe akan karagar mulki, waɗanda suka yi musu gajeren rakiya su ma sun ga gajeren tafiya. Saboda haka Macky Sall idan ya tsaya ya kalla, ba hanya ba ce wadda za ta, in yana takamar cewa Faransa tana goya masa baya, to akwai ranar da za a wayi gari su kuma hukumomin ƙasar, musamman rundunar ƙasar ta soji, za ta zo ta yi aligning da al'ummar ƙasar, su kalli abun radda duk suka fahimci abun akan matsaya ɗaya, gwamnatin Macky Sall ta zo ƙarshe. In kuma baya da goyon bayan nan ma, abun nan ne da ake cewa gaba kura Baya sai ake nan ma baya da mafita.
baya saya.
Mafi a'ala abin da yake a yi, abin da ya kamata ya bari a yi ne. Kuma kamar yadda kika faɗa, menene bambancin watan Fabrairu Da watan Disamba?
da watan Disamba?
Duka watanni nawa ne?
Wata 10.
Eh, wata 10. Kuma duk abin da aka sa masa lokaci yana da ƙarshe. Ni abin da nake ɗauka, da zai yi wata hikima, sai ya fito ya buɗe ƙofa, ya ba da goron gayyata ga duk wata jam'iyya wadda take so ta gwada sa'ata. Ai mutane su ne masu decide, mutane su ne za su ce ga abin da ya kamata, ga abin da muke gani, ga natijar shugaban. In shi shugaba mai cin suna gani ana da buƙatar gudunmuwarsa wadda zai ba wa ƙasarsa, su suke da ƙuri'u, su suke da votes, ba kuma sai an zubar da jini ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da shugabanni da yawa a cikin Afirka suke dagewa su makale a kai. Ƙarshe kuma buƙatar bata biya ba, sai a jefa ƙasar cikin bloodbath.
Ana ganin cewar za a iya fuskantar wani yanayi da ita gwamnati za ta dinga dannar ƙoƙarin ɓangaren adawa a can Senegal ɗin, ɓangaren adawar da yake samun farin jini yanzu haka, musamman yanzu da wannan turka-turka take neman subcewa. In mahukunta suka bullo da tsari wanda baya yi wa 'yan ƙasa daɗi, to ko a so ko a ƙi, ko ana shina ko ba a shina, da sannu kuma sai hankalin 'yan ƙasa ya fara komawa ɗaya ɓangaren adawa da ba shi da rinjaye ya dawo shine mai rinjaye.
Ah, to yanzu ma ai exactly abin da yake faruwa a Senegal ɗin kenan. Saboda galibi za ki riƙa ganin ra'ayoyin 'yan ƙasar Senegal da kuma irin abubuwan da suke faɗa a kai, suke cewa to su ɓangaren hamayya da suke so su shiga cikin tafiyar neman gwamnati, mai zai hana a ba su abin da suka kira level playing field?
A ba su dama.
A ba su dama. To a ba da damar kin shi kuma idan Macky Sall ɗin ya yarda da cewa stewardship ɗinsa, aikin da ya yi, kwadagon da yawa 'yan ƙasarsa, in ya kai a bashi ladan da zai rataya a wuya ya nuna wa duniya cewa ya yi abin ku zo ku gani, tsoron me zai ci? A inda ba ƙasa, Bahaushe ke cewa ake gardama kukuwa. Wannan wasu abubuwa ne da suke mai da ƙasashe na Afirka baya, da duniya take fahimta cewa duk wanda ya zama shugaba yana da iko, ya riƙe kambu na shugabanci, ya ɗare gam, ya zauna daram, baya so ya sauka.
Ya yi ƙememe.
Ya yi ƙememe. Me yasa zai yi ƙememe din? Ai in ka yarda da kanka, ai baka da wani abu da kake shakka.
Ciki da gaskiya?
Eh, kuma wannan yana ɗaya daga cikin inda za a yi haka ɗin ma.
Macky Sall ɗin ya ce, a to, demokradiyya wani tsari ne da yake ba ɗan ƙasa dama a matsayinsa na cikakken ɗan ƙasa ya gwada sa'arsa ta fuskar shugabanci a kowane mataki. 'Yan hamayya da 'yan adawa, ku zo mu gwada da ni da kowa mutanen Senegal suka amince su ba mandate da ikon nan. Inda ya yi haka ɗin ma, in ya gane da dabara, da sai ya fi shiga cikin zukatan mutanen da yanzu suke ganin sa a kamar ya aikata musu ba daidai ba. Yana wannan furucin, popularity ɗinsa zai karu, in ma yana da popularity ɗin.
To, Macky Sall dai bai ba. Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Bari mu gangara Gabas ta Tsakiya. Ana ƙoƙarin tabbatar da cimma matsaya tsakanin Hamas da kuma ɓangaren Isra'ila wajen samar da cimma matsaya akan tsagaita wuta. Akwai abubuwa da dama wanda ake ganin wasu za su yi, wasu ba za su yi ba akan wannan matsaya ta cimma tsagaita wuta a Gaza. To amma ita Hamas ta ba da nata uzurori da take ganin har sai an amince da su tukuna sannan za a iya kaiwa ga ci gaba. Kafin mu kai ga waɗancan sharuɗa, Antony Blinken ya kai ziyara ƙasar Masar da ƙasar Saudi Arabia. Kuma yayin ziyarar tasa, Saudi Arabia ta tabbatar da cewar to duk wannan abin da ake kai komo a kansa na cewar ta ba da goyon baya, to fa ita ba za ta ba da goyon baya 100% ba har sai an kai ga cimma yarjejeniyan nan ta tabbatar da 'yancin Falasɗinawa da kuma ba su hakkinsu na mallakar ƙasa, da tabbatar da cewar an samu wannan matsaya ta two state solution, wato ƙasa biyu Masu cin gashin kansu, Tare da shalkwatar Palestine a arewacin Jerusalem.
Eh, masu ƙashin kansu. Kwarai da gaske. Sannan an yi haka, ita Saudi Arabia ta bawa goyon baya a cikin.
Sannan Saudi Arabia ta yadda da ƙawancen da Amurka take so ta shiga cikin tafiya da Isra'ila. In ba a yi wannan ba, to duk labari ake yi, a cewar wata sanarwa da mahukuntan Saudi Arabia suka fitar a yau ɗin nan 7 ga wata.
To ai ba maganar batun wannan wani issue ne da suka ɗauko daban. A'a, su fito ƙararar yadda su nuna adawarsu, ba wai da baki kawai ba. Yadda duk ake kashe 'yan uwanmu Larabawa nan, 'yan Falasɗini, to bari mu ba su gudunmawa ta kai tsaye. In dai za su fito su yi wannan jarumtakan, to duniya za ta yadda da su. Ai sun riga sun sani abin da suka gindaya ba abin da ƙasar Bani Isra'ila za ta yi ba ne ko Amerika ɗin. Kuma wannan bai sa sun ce in ba a yi hakan ba za su yanke dangantaka da Amurka. Yau inda fitowa suka yi suka ce daga zaran wannan sabon sharaɗin da muka faɗa yau 7 ga wata bai tabbata an mutunta shi ba, to za mu kira jakadunmu, ko kuma ba za mu yanke duk wata alaƙa da Amurka. Mu kira jakadunmu daga Washington, jakadunmu su komo, su ma nasu su komo.
Su komo gida.
Su kuma nasu su komo gida. Ba wai da Isra'ilan ba, tunda akan Isra'ilan ake. Amma matuƙar duk wani abu da Saudi Arabia za ta faɗa dabara ce ta diplomasiya domin su kautar da hankalin mutanen da suke gani su da suke ruwa da tsaki, su da ake ganin suna da ƙarfi a wannan yanki da arziki irin nasu, su da suke ɗanyen ganye da Amurka. Da Amurkan ya kamata a sa zare, tunda Amurkan ce duniya ta yadda ta tsaya kiri da musu ta yadda ƙasar Bani Isra'ila 'yantacciya ce a cikin ƙasashe na duniya. To kin ga daga lokacin da yau inda hukumomin Saudi Arabia fitowa suka yi fili suka ci shawarorin nan da muka ba da, tunda mun san Amerika ita ce Isra'ila, Isra'ila ita ce Amurka, kuma mun ga irin goyon bayan da Amerika take ba Isra'ila, take wa 'yan uwanmu musulmi Larabawa 'yan uwanmu kisan kiyashi a yankin Gaza. To mu ta inda za mu bullo, aikin ga 'yan Huti na Yemen su yaƙi ma suke da kai farmaki ga jirage na yaƙi da jiragen dakon kaya da suke cikin kogin Bahar Maliya, saboda domin su kawo keta haddi ga bukatun Amurka da muradanta a wannan ruwa. Saboda haka yadda 'yan Hutu kuma ta hanyar da suka kalla ita ce za su iya taimakon 'yan Falastinin, kuma sun fito sun faɗa, kowa ya ji a duniya cewa muna ba da goyon, muna yin wannan ƙaddamar da hare-harenmu ne saboda abin da ake wa 'yan uwanmu a yankin Falasɗin.
To yau idan da Saudi Arabia fitowa ta yi officially, a hukumance, ta ce in dai Amurka bata sa baki ba ko Amurka bata ɗauki wannan shawarar da aka bayar ba, to mu ba za mu yanke duk wata alaƙa da muke da ita da Washington. Hudda jakadanci za mu dakatar da ita, jakadunmu za su baro America su dawo Riyadh, jakadunsu na Riyadh za su bar Riyadh su koma Amurka, saboda ba wani ne ya sa ake wa 'yan Falastinu wannan ukubar ba da gashin gyada a hannu face abin da Amurka take goyon baya a aikata. Su tuna musu cewa Amerika ɗin nan ko kuka fito kuka ce abin da Netanyahu yake wani abu ne wanda yake domin kare kanshi, ko kuka fito da kafofin yada labaranku kuke gaya wa duniya cewa Hamas ɗin nan da yake 'yan Falastinu ne 'yan ta'adda ne, amma waɗancan kuma kuka 'yanta su kuka ce wai masu fafutukar neman 'yanci ne. Kuma har gobe duk wata sanarwa da ta fito daga ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ake kira Department of State, magana ba ta taɓa canzawa ba. 'Yan Falastinu ko kuma Yahudan ƙasar Bani Isra'ila yaƙi suke don kare kansu. Menene yaƙin kare kai? Yanzu yau daga jiya zuwa yau nawa ne ƙididdigar mutanen da aka halaka? 'Yan Falastinin da aka halaka su sun kai kimanin 27,800. Kuma kotun duniya ma da ta tashi sai ta ce ai wai ƙasar Bani Isra'ila tana kan hanyar
Tana kan gabar
tana kan gabar
aikata
aikata kisan kiyashi ko genocide akan mutanen Falastinu. To wani irin kisan kiyashi ake so? Wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake dabara ce ake ta fuskar diplomasiya domin a yaudari mutane.
To su Hamas a wannan karin sun bujiro da wasu bukatu masu tsauri wanda suke ganin cewar ma damar ba a cimma matsaya a kansu ba a nasu ɓangaren, To zancen mai da wuka cikin kube ma bai taso ba.
ba za su aje kayan fada. Kwarai da gaske.
Misali, kamar Hamas ta ja kunne ga waɗanda suke a matsayin 'yan tsakiya a cikin ita wannan yarjejeniyar, ƙasar Masar, Qatar, Turkiya, ƙasar Rasha da Majalisar Ɗinkin Duniya, cewar duk waɗannan sharuɗa fa dole a kiyaye su, cewar daga nan zuwa 10 ga watan da muke ciki, yau muna 7 ko?
Eh.
Daga nan zuwa 10 ga wata, ran Asabar kenan, ya zanto cewar dukkanin wani aikin jin kai da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da dangoginta ke aiwatarwa a Zirin Gaza dole ne a dawo da aikinsa ka'in da na'in, ya zama ana ba da kayayyakin agaji, rabon abinci da sauransu. Sannan kuma a fitar da wani tsari yadda za a sake gina Gaza sakamakon ta'annacin da Isra'ila ta kaddamar a yaƙin da aka soma tun daga 7 ga watan Oktoba bara. Baya baya ga haka, sannan ya zanto cewar tsarin yarjejeniyar da aka yi a baya na musayar fursunoni, to za a koma kansa, cewar za a saki fursunoni bisa sharaɗin cewar waɗanda aka saki, musamman ma sojojin fursuna da aka kama, Isra'ila ta kama, to za a sake su ba tare da sharaɗin cewar za a sake su da sharaɗin cewar ko da wani abu zai sake tasowa ba za a sake kaman su ba, ko a kusa ko a nesa.
To duk kin ga waɗannan abubuwa.
Sharaɗin suna da yawa.
Duk waɗannan sharuɗan da suka lissafa.
Hamas ta riƙe turmin sama da ƙasa wannan karan. Watakila la'akari ta yi da abin da ya faru a baya a yarjejeniyar tsagaita wutar da aka yi a baya.
Kwarai da gaske, ai dama ai tsarin da aka ba a baya din, su mahukuntan ƙasar Bani Isra'ila ba su bi tsarin irin yadda Hamas ɗin suke so ai ba. Kuma su Hamas wannan abubuwan da aka yi suna da masaniya cewa duk wata kitimurmura da ake so a kulla da zaman yarjejeniya da maganar Majalisar Ɗinkin Duniya da maganar Kotun Duniya, sun riga sun san cewa babu kana'a a cikin tafiyar. Duk wannan maganar buying time ake, abu ne na yaudarar duniya da karkatar da hankalin tunanin mutane. Wadda za ta yi magana ta shiga ta nuna ta yi faɗa da cikawa a irin goyon bayan da take ba ita ƙasar Bani Isra'ila ita ce Amerika. Kuma na faɗa a cikin wannan shirin, Na ce duk wannan taron ka'idojin a baya ma duk an yi irin wannan zama. Akwai lokacin da kika karanta waɗansu ƙudurai, ina jin da suka kai guda 13 a wani shiri da muka in kika tuna. Na ce duk wannan ba zai taimaka ba, saboda babu abu guda ɗaya da ya missing a ciki. Shine duk wannan abubuwan da za a yi, in dai manufofin Amurka ba za ta canja a Middle East ba, ta kan yadda ta shafi alaƙar Larabawa da Yahudawa gabaki da general, to ba za a taɓa samu ko an yi wannan yarjejeniyar, babu inda za ta. Yanzu ki dubi abin takaici, jiya maganar da muka yi magana kan iyakar boda nan ta Rafa, aka yi musu dabara, aka ce ga wani ya shigo shigo ba zurfi.
Shigo shigo ba
Aka ce ga wani guri da za su matsa su can su killace kansu, ta yadda nan ne in ka je ake ganin kaman ka je gurin da zaka zama ka tsira. Bayan duk an gama kuma ya kasance an raba su da gidajensu din, an ruguje musu dukkan wasu infrastructure, abubuwa na amfani, kama ga guraren ibada, kama ga asibitoci, kama ga gidajensu da suke kwana da iyalansu. Sannan kuma wai aka ce ga tankokin yaƙin Isra'ila da jiragen yaƙin da suke saka bama-bamai na Isra'ila sun doshi yankin Rafa. To a cikin su, da tsakanin Hamas da tsakanin Isra'ila din, wane ne yake so ya tabbatar da ya kau da wani daga doron ƙasa? Ƙasashen nan na duniya suna gani, amma saboda kisisinar diplomasiya sai su bullo da wani abin da bai yi kama da abin da yake faruwa ba don kaucewa gaskiyar lamarin. Hanyoyin gano bakin zare sun fi kowa sani, amma kullum kauce musu suke, saboda su wannan ba su da galihu. Yan uwansu ma wanda suka fito cikin jinsi ɗaya suna gani ana aikata musu. Shi yasa na ce yau inda Saudi Arabia ta kaɗai
Taskar
Na'am.
yadda take da ƙarfi ta fito ta ce in dai ba a ɗauki wannan sharaɗin da muka gindaya ba domin a samu zaman lafiya a wannan yanki, to za mu tsinke hudda jakadanci daga kowace ƙasa ta yammacin duniya, banda Amerika ɗin, har waɗanda suke cikin tafiyar da suke goyon bayan Amurka irin su Birtaniya da Faransa, su fito su faɗa, kuma ba faɗa ta furucin baki ba, ya zama verbal threat ne, wai barazana ce ta baki ba. Kin san wannan daban, a faɗa a cika ɗin daban. A ga in ba abu ɗin ba, nan da wasu 'yan kwanaki an yi recalling, an yi kiraye na jakadun Amerika da suke ƙasashen yammacin duniya gabaki
Wata hudda cinikayya an rufe littafin.
An rufe littafinta. Wata dangantaka ta kulla yarjejeniya a kowane irin mataki an daina yin ta. Kuma sai duba da la'akarin cewa suna da arziki fiye da yadda duk ɗan adam yake tunani. In suka yi haka duniya ta ji, to daga lokacin da su ma waɗannan manyan ƙasashe na yammacin duniya za su san ba wai roman baka ba ne. Dan yanzu duk wani abu da za su faɗa, kila suna can suna dariya, sun san cewa ba za su iya ɗaukar matakin ba. Wala Allah kalle su sun faɗa ne don duniya ta dawo daga irin Allah wadai ɗin da aka yi musu na sun kasa yin wani abu sai dai yin Allah wadai da abin a baki, domin su saving ɗin face ɗin su, su wanke kansu.
Sallah kyauta. Mita 93.1, masu sauraro, za mu buɗe damar aiko da saƙonni a cikin shirin domin yin tambayoyi. Layinmu na waya 0700931931931, ko kuma dandalinmu na WhatsApp layin 09087126715 da mai sauraro zai iya aiko da saƙon tambaya. Sannan kuma za a iya rubutuwa a dandalinmu na Facebook, Arewa Radio 93.1. Ya ce, "Assalamu alaikum. Abinda Macky Sall ya yi bai kamata ba." To, na kasa karanta wannan gaskiya.
Wuce wani.
Eh, na wuce shi.
Yau.
Ya ce, "Assalamu alaikum, muna tare da ku kai tsaye. Wai ƙasar Saudiya me yasa take jan kafa wajen goyon bayan Hamas? Manufa ce ta saka ta haka ko aƙida?" In ji Nura Almanaja kan Tudun Madabaran Dagoma. Manufa ce ko aƙida?
Manufa ce, ƙwarai da gaske. Manufofinsu ne.
Manufofinsu ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
To misali, ita Saudiya wa ya kamata ta goyi bayansa, Falasɗinawa ko Hamas? Hamas ai ƙungiyar runduna ce ta mayaka. Hukuma a ƙasa za ta iya fitowa ta ce tana goyon bayan runduna ta mayaka wadda ake ganin mai bore ce ko wani abu makamancin
Ita Saudiya abin da take gudu saboda manufarta, yanzu kin ga ai su 'yan Hamas Wayan da ƙasashen yamma suke yi kenan, suke barranta 'yan Hamas da 'yan Falasɗinu. Amma ga duk wanda yake ganin abin da yake faruwa, babu abin da zai iya raba damba da faɗa. Ai duk Ko hanta da jini.
Ko hanta da jini.
Saboda haka ita kuma tunda manufarta ce a haka, kuma manufofin ƙasar Saudi Arabia tun lokacin da aka samar da wannan kingdom ɗin na masarautar su shekaru 80 da suka wuce, babu wani ɗan sarki ko mai saka makawuya a kan shi wanda ya canja manufofi face duk 'ya'yan Sarki Abdulaziz bin Saud da irin manufofinsu ba canza suka ba akan alakarsu da Amerika da ƙasashe na yammacin duniya. Saboda haka ai shi yasa ni ma nake cewa idan ana so a samu zama na Allah da zaman lafiya da kwanciyar hankali, to sai Amerika ta canja manufofinta. Kin ga su ma manufofinsu ne, American foreign policy ne, ba aƙida ba ce ba. Haka su ma ai dama ita Ra'ayinsu ne.
Haka ra'ayinsu ne.
Ai a diplomasiya dama manufa ce take aiki, ba aƙida ba. Ta fuskar diplomasiya manufa ce. Idan kana da manufa akan wata ƙasa, ga burin da kake so ka ci, ga muradanka, to manufarka ba za ta taɓa canza ba. To manufa ce, in na fahimci tambayar.
Shaibu Abdullahi SA yake cewa ina muku barka da aiki. Ya ce shi a ganinsa ya kamata talakawan Najeriya a dage da addu'a kamar yadda muka dinga yi wa wasu daga cikin waɗannan shugabannin samun nasarar su. To ya kamata talakawa mu dage da yin salloli na neman yafiyar Ubangiji, domin ta haka ne kawai za mu iya samun sauƙi.
Eh, to ai shi kanshi wannan ya zo da tauhidi, ya zo da wani abu da masu hankali da fuskantar abubuwa za su kalla. A dinga yin addu'o'i da tuban wa Allah, ai wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, wanda kuma addu'a ita dama makamin mumini ce. Kuma ka tuban wa Allah duba da irin abubuwan da suke faruwa, ka ba'irorin da ake aikata a wannan zamani, wanda ake ado da sabon Allah, a kirari a tashi a ce na yi. Al'ummu daban-daban waɗanda suka shuɗe, laifi ɗaya ake kafa hujja da su aka share mutanensu daga doron ƙasa, wanda mu a al'ummar mu ta yanzu, kamar yadda malamai suka yi ittifaki ko muke ji daga gare su cewa duk laifin da ake aikatawa a shafe al'umma da waccan wanda suka yi a ɗaiɗaikun abin da suka aikata, al'ummar zamanin mutanen yanzu da suna aikata ta gaba ɗaya.
Subhanallah.
Allah ka
Salisu Nasir ya ce menene jigon alakar Saudiya da Amurka da ba ta so ta samu matsala da su?
A to ai magana guda ɗaya ce. Na farko dai, idan muka kalli ƙasar Saudi Arabia yau a duniya, a ƙasa ta musulunci, babu ƙasar da Allah ya albarkace ta da gurare na tsira, gurare masu tsarki, wanda Allah ya yi alkawari kutun gwilar wani ba zai iya aiki a kansu ba. Ga shabaki masallacin manzo da manzo da sauran bayan Allah da sahabbai da suke a kwance a Madina da Maka, ga ɗakin Allah a Maka. Amma manufofin ne yasa su mahukuntan Saudiyan suke kallo suka manta da waɗannan abubuwan, suke gani idan ba su jingina da bayan waɗannan ƙasashen da suke da yaƙini ko ikirarin cewa su suke yi, su suke ɗorawa, su suke ajiyewa. Don haka suna ganin kujerarsu ba za ta iya kai labari ba in suka sa kafar wando ɗaya da Amurka da ƙasashen yammacin duniya. Tsoron ya gina a cikin zuciyarsu, ya dawwama a cikin zuciyarsu, ba kuma wanda zai iya cire musu tsoron in ba su kansu suka cire wannan tsoron ba, suka dubi cewa babu wani mutum da zai iya ganin bayansu, duba da irin ni'ima da baiwar da Allah ya wa wannan guri da irin guraren tsarki da ake da su. Saboda haka manufofinsu sun ɗora akan imanin da suke cewa idan suka yi faɗa da irin waɗancan mutanen, sun ga abubuwan da suka faru a tarihi, domin su sun ci dubu sai ceto. Saboda haka tsoro ne da kwalamar su kare kujerunsu na mulki yasa suke kallon Amurka ta tsaye musu a zuciya a matsayin allan shansu. Waccan wacce takarda ce?
Ya ce tukuna dai, ya ce wai ina ganin Alhaji Bash, Yanzu wannan yanayin tsadar da muke ciki sa a Najeriya, babu yadda za mu yi mu haɗa wata ƙungiya ta domin tunkarar mahukunta akan wannan matsala?
A ina? Wace ƙungiya yake nufi?
To menene dangantakar Majalisar Ɗinkin Duniya kan yadda ƙasashen Afirka suke shan wahalar mahukuntansu, in ji Yusuf Aminu Dauda Ringim.
A to ita Majalisar Ɗinkin Duniya, ai abin da ya kamata a fahimta, majalisa ce wadda yanzu Take gudanar da harkokinta akan bin ra'ayin wani ziri guda ɗaya, kuma zirin nan yana da buƙata da muradansa. Su a gurinsu ba ruwansu da wata alaka da kai da yadda kake da su, in dai bukatunsu na ƙashin kansu sun biya bukatunsu, ba ruwansu. Ai su dama ba ta kai suke ba, ta kansu suke. Kar ka ɗauka yaƙi suke dan kai, yaƙi suke dan kansu.
Ice muna muku fatan alkhairi. Wannan lamari na ƙasar nan tamu ta Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana sauƙi, amin. In ji Buhari Ismail Tola Dawakin Tofa. Wanda sa na karanta daidai. Sai Bash ya ce matsalar shugabannin Afirka dawwama a mulki, san dawwama a mulki. To, sai kuma wannan da bai rubuto sunansa ba. To madalla.
Wayoyi ba sa harba ne?
Ina ga Ya kamata mu dan na
Wayoyin ba sa harba ne?
Eh, wayoyin kamar sun ɗan yi nauyi, ko sanyi ne ya kama su. Jaura ta ɗan wuce. Yace suna na Lamin ɗan Sitta, gaskiya ya kamata mutane su tashi tsaye bayan addu'a. Wannan shine gaskiya, ɗan Sitta. To muna godiya, ɗan Sitta. Sai kuma bari mu tafi dandalinmu na Facebook. Akwai Mubashir Gambo yake cewa wai me yasa Amurka take ji da Isra'ila, ko dan yawancin Yahudawa 'yan uwansu a nan suke? Eh, Baba Bash.
Ya ƙwarai da gaske, saboda kuma waɗannan Yahudawa da suke juya siyasar Amurka su ne wanda suke tantance makomar gwamnati da duk wanda zai zama shugaban Amerika, kuma suna da ajanda tasu da manufa da suka ɗora kansu da kansu a nan ɗin. Saboda haka duk wani abu, ai su wani ma ya tambaye ne cewa me yasa ba su taɓa bata ba. An ce wai babu abokin gaba na dindindin, babu abokin ɗasawar Amurka a wurin su a diplomasiya na dindindin sai muradin su. Ya ce me yasa muradin ba zai canja ba? Na ce in kaga muradin su ya canja ko dangantakar su ta yi tsami tsakanin Isra'ila da Washington, sai ranar da aka ce Amerika ba ta da muradin ƙwayar zarra wata dukiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Daga nan an gansu a ranar, ni ma ba shi ba zan yi mamaki ba.
Kainuwa Muhammad ya ce assalamu alaikum Baba Bashi da ta Rasul, ina muku fatan alkhairi. Ya ce idan ya fahimce ka Baba Bash, yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Palestine shine cewar ƙasar Amurka ta gatsa ta ga jini a Gabas ta Tsakiya, shi yasa ta goya wa Isra'ila baya ta ƙarar da 'yan Falasɗinu. To kenan sai a koma kan wata ƙasar wadda za ta zame musu wagi a kan muradansu, sai su ba da misali da Palestine kenan.
To ai dama ita Isra'ila ta zama Palestine kamar wani launch pad ne, wato wani guri ne na dandalin gwajin ƙarfi ko gwajin sa'a.
Gwajin kwanji ko?
Gwajin kwanci. Dalili ko dama ai akwai waɗanda ake targeting, ake harin su domin a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, saboda Amerika ta kwana da sani ba kere da tatsar dukiyar ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Akwai ƙasashe manya a yankin waɗanda suke da wato kusan ɗacin yadda abubuwan suke tafiya, wadda ba haka suke so abin ya kasance ba, kuma suna da radical opinion, suna da tsatsauran ra'ayi, kuma suna nan har gobe ƙoƙari suke su ɗamarar da za su yaƙi buƙatar Amurka ta dirar mikiya akan 'yan barandan Amurka da ke wannan yanki. Saboda haka ba extension in aka duba wani yaƙi ne wanda ga inda ake yin shi, amma akwai guraren da ake aiming bayan Palestina, irin su Iran suna ciki.
Wani salo ne na ahir ɗinku kenan.
Eh, wani salo ne na ahir ɗin.
Wahainiyar ku ta kiyaye ramata, hawainiyar ku ta kiyaye ramata.
Kwarai da gaske.
To yaushe za a ƙare?
To sai kuma lokacin da san zuciyar su masu kaddamar da wannan abin ya zo ƙarshe.
Talla kyauta. Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, mun su kwane lokacin ya kamata mu tsahirta a wannan gaba. Kasan muka saki linzamin.
Eh, akwai akwai 'yan tattaki ne?
Kai gobe ko? Eh, a'a, ba za su tattake mu ba gaskiya.
Yau ba za su tattaki.
Ina ga mu ne za mu tattake su yau.
To mun kawo ƙarshen shirin.
Insha Allah.
Akwai Kamalu Mai Rogo daga garin Bangare na karamar hukumar Gabasawa, yana sauraron mu a cikin wannan shiri. Sannan kuma akwai Lawal Mai Faci a Kadagi, ya daɗe da dagewa. Wannan saƙon masu sauraro ne ko?
Akwai wannan saƙon da ya ce ni Ambasada Sani Isa Usman, Ya ce ina miƙa gaisuwa kafin ya kawo ziyara, kuma ya ce shi ma ajiye masa kunu. Kana shan kunu ne, Baba?
A'a, ai kunun Hawa mai ɗan kunu kunu na ai wannan saƙon nan man da baka nake ne. Ya naga kina dariya? Ai mu ba mu muke sai da kunun ba, mu ma akwai inda za a karɓo kunun. To in ya tashi shan kunun, ni zan mai hanya wajen su man da ya je sha kunun.
Kunun tsamiya ne ko kunun kanwa ko kunun gyada?
Kunun tsamiya ne.
Ko kunun aya?
Kunun tsamiya ne, dan kunu kunun nan.
Ko ya sunan shi?
Wanne?
Ba ɗan tsirku ba.
Wanne?
Kunun zaƙi. Ake ɗan faro-faro ɗin nan.
A ba shi bane ba, dan kunu kunu ne, kunun tsamiya ne.
Kunun tsamiya, ka san ko kunun tsamiya da rana ba laifi.
Eh, kina san shi ke ma?
Ba laifi.
To manda ya ji ni, kuma manda zai sa mai ɗan kunu kunu Hawa ta kawo.
A to ni da na gamu da shi a gida kunun tsamiyar.
Ba kin gamu da shi? To ai baki taɓa shan wancan ɗin ba.
Eh, to sauraro.
Muna godiya ƙwarai, ai ban gama ba.
Eh, to baka gama ba.
Eh, muna godiya ga dukkan kafitanin waɗanda suke jin mu a cikin wannan lokaci. Na ga saƙon Santalin Makaman Kano.
Haka.
Kwarai da gaske, akwai kuma sakonnin da ba za mu iya karanta su.
Akwai saƙon Siraji Kadiri.
Eh, Siraja Sa'idu Kadiri ko?
Eh, da ya ce wai ka ce jaura. Ya ce to a ita jaura ma in mutum ya samu shayi mai ɗan kauri a irin wannan lokacin ba zai san ma ta zo bare ya ji fice.
mai yaji yaji mai tafarnuwa. Eh, ba zai sani ba. To akwai saƙon Hajiya Jamila Ado Ashana mai kujerar dindindin da Amina Yan Kaba, ga kuma babban bakon mu Hashimu ɗan sanda.
Haka.
Akwai saƙon Suleiman ɗan sanda sai na faɗa daidai, wanda ya ce in an zo a gaida masa ta Rasulu mai yabbata da Baba Bashi.
Ta Rasulu na ansawa.
Kwarai da gaske. To sai an ji mu a cikin shirin.
Akwai saƙon a ɗaurin aure da za a yi na gidan kawu na Garba.
To. To yaushe?
In Allah ya kai mu ranar Asabar.
A Minjibir?
Minjibir, eh.
To.
A Minjibir nan za a yi shi ranar Asabar. Umar zai angwance da amaryarsa a ranar. Muna masa fatan alkhairi.
To mu ma akwai na gidan Ogalon a nan Fage a ƙasar layin Haruna Kasim wanda za a yi ranar Lahadi. Mu ma muna yin oga fatan alkhairi.
To madalla. To ma sauraro, sai in Allah ya kai mu rana ta ƙarshe a cikin mako da muke gabatar da shirin gobe kenan Alhamis. Muke addu'a da fatan kasancewa tare da ku in Allah ya yarda cikin ƙoshin lafiya da za mu ɗora a cikin shirin na mu tattauna. Madadin Baba Bash da baƙonmu na yau, Alhaji Hashimu ta Rasulu, nake mana fatan alkhairi, mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.